To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai abin da yake da muhimmanci matuƙa a cikin kashi na biyu na badakalar shi wannan, wato Yesu Jeffrey Iblis, wanda ake ce mishi Epstein kenan. Akwai abin da na ga ya tada min da hankali, to amma abu ne mai yiwuwa, abu ne mara yiwuwa. Za ka iya cewa zai yiwu saboda lalacewan jagorancin shugabanci a yankunan Larabawa. Za ka iya cewa ba zai yiwu ba saboda wani al'amari ne da yake da matuƙar sarƙaƙiya a cikinsa. Me wannan? Ba wani abu ne face magana da aka yi game da cewa ita wannan mata a cikin badakalar da shi wannan shaidani ya yi, wanda bayan safara mata, yara, fyaɗe, al'amura makamantan wannan, wanda na yi jawabi a bidiyon baya. Wannan shine kashi na biyu, kuma kashi na uku na biyu baya insha Allahu ta'ala. Wannan kashi na biyun gaba da abin da ya shafi rigan ɗakin Ka'aba. Da ina so zan magana guda biyu. Na farko, sai aka ce ita wannan matan da kuke ganin hotonta ta ba da gudunmawa ta fuskan yin wai safaran, ana zarginta da yin safaran ka a rigar ɗakin Ka'aba, wanda a cikin email da ake yaɗawa cewa ta yi alaƙa da wannan mutumi, wanda ita ma matan an ce shahararriyar kasuwa ce, mutumiyar kamar an ce Saudiya ne ko abu makamancin haka, wanda shi wannan mutumin aka ce ya buƙaci rigan ɗakin Ka'aba, yana so zai tsafi da ita, wanda ita kuma ta mai safaransa. To wannan abin na farko ba lalai ba ne ya zama na cewa da sanin gwamnatin Saudiya a kai, tunda shi wannan rigar ɗakin Ka'aba ana ba wa mutane da dama ma. Akwai mutane masu daraja da ake kyautar da, tunda misali in an cire duk shekara ana zuwa je a kyautar da shi, ko kuma a kai shi gidan tarihi, ko kuma a karrama wasu manya da shi ta hanyar ba su abin. So ba abin mamaki ba ne ya zama na cewa an yi ta wannan hanyar, amma ba lalle ba ne ya zama na cewa gwamnatin Saudiya, nan ba wai ina kare gwamnatin Saudiya ba ne, ba lalle ba ne ya zama na cewa gwamnatin Saudiya ta san da wannan al'amari. So shi ya buƙaci abin kuma an yi wai tsafi da abin, tunda ka san mutane ne matsafa, kuma ƙungiyoyi ne na matsafa, kuma suna amfani da duk wata iko da dama ta tsafi domin su mallake duniya ko su mallake mutane ko kuma su zamanto gawurtattu gararru a duniya. Wanda kowa ya sani suna da ƙungiyoyi guda biyu wannan Yahudawan. Akwai ƙungiyoyin masoniya, sannan akwai ƙungiyoyi na abin da ya shi, wanda ita ce ƙungiyar masoniya. Masoniya ita ce gaba ɗaya kenan. Akwai ƙungiyar shedan, akwai ƙungiyar dujal, wanda shine za ga suna da sign na ido ɗaya, wanda za ga daga cikin me sunan shi, logo nasu shine za ga hoton ido ɗaya ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai masu bautan shedan, su ne wanda za ga suke da sign ɗin hannu haka, wanda yake nuna alaman ƙahon shedan, suna haka da hannu. So wayannan ƙungiyoyi ne manya na matsafa wanda zaka samu manya-manyan masu kuɗin duniya da manya-manyan shugabannin duniya ana samu suna cikin irin wannan harkar. So muna yin wannan jawabin ne ba don ko ni ba ɗan siyasa ba ne, amma ina muku jawabi ne saboda ku waye a sha'anin addini da kuma yanayin rayuwarmu ta musulunci, da yadda zaka ƙara godewa Allah a matsayinka na musulmi da Allah subhanahu wataala ya girmama ka, ya ɗaukaka ka da musulunci. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ba abin mamaki ba ne idan wani ya nemi rigar ɗakin Ka'aba domin ya tsafi da ita, saboda me? Su masu tsafi suna amfani da abubuwa wanda yake muƙaddasai domin yin tsafi. Domin shaiɗanu sukan so a yi amfani da abubuwa domin shi wannan tsafin idan aka yi misali, wasu lokuta shaidanu sukan sa sharaɗin idan za a yi wani abu na tsafi sai an yaga Kur'ani, ko kuma a jefa a masai, ko a kira sunan Allah a zaga, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a jaye dawafi a ɗakin Ka'aba da janaba, ko a kalli Ka'aba daga cikin hotel a yi zina da abubuwa makamantan wannan. Duka suna sa. Me yasa duk abubuwan da za ga shaidanu suke yin shi wanda ake so a cimma wata gagarumin nasara sai kaga an alakanta shi da wani abu mai tsarki? To zan ba ku misali. Ku kalla cikin Suratu Taha. Cikin Suratu Taha, idan ka duba Ayar da Allah ya magana Samiri, sai Allah yake cewa qala fama khatubuka ya Samiri, sai ce qala basartu bima lam tubsiru bihi wa qabadtu qabdatan min athari rasuli fanabastuha wa kazalika sawwalat li nafsi. Kaga ashe dokin Jibrilu da ya zo da ita, sawun dokin sai ya kwashe ta, sai je hada sihiri, sai ya mai da wani abu wanda yake non living thing ne ya koma living thing. Abu ne ya mai da shi, sai ya koma yana kuka, sai ya koma abin ya koma yana motsi. Kenan yayi amfani da sawun kafan dokin Jibrilu da ya zo, sai ya ce faqadtu qabdatan min asar rasul fanabastuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. To daga nan zaka fahimci cewa idan ana so a yi tsafi da wasu abubuwa, ana so a yi tsafi, akan yi amfani da abubuwa masu tsarki kamar Qur'ani a wulaƙanta shi ko wani abu makamancin wannan. To kar ka yi mamaki idan wani ya buƙaci rigan ɗakin Ka'aba kuma ya an bashi. To ba lalle ba ne ya zama daga gwamnatin Saudiya. Ita gwamnatin Saudiya za ta iya shiga zargi saboda kasantuwar alaƙarta da mutanen yayi yawa, shige musu da ake yi da kuma yawan buɗe musu kafofi da kuma wato sakewa da su da kuma yi musu biyayya akan abubuwan da bai kamata a musu biyayya ba. Dole ya zamanto gwamnatin Saudiya tana cikin zargi game da haka. Wannan shine jawabin da ni nake so in ƙara game da wannan abin. To zai iya zama gaskiya, zai iya zama ba gaskiya ba. In ya zama gaskiya ba abin mamaki ba ne, saboda shi rigan Ka'aba yana shiga hannun mutane da yawa. Sannan kuma zai iya zama ba gaskiya ba saboda kasantuwar al'amari ne wanda ka iya cewa wani al'amari ne da maƙiya za su yi amfani da shi domin su yi blackmailing masarautar Saudiya ko kuma wani abu ko musulunci ma gaba ɗaya, ko kuma a sawa musulmi wani shakku ko ƙyama ko kuma jin wani abu a ransu game da abin da suke zuwa na bauta a cikin ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. To me yasa suke neman tsarkakakkun abubuwa su yi tsafi da shi? Dalili shine duk abin da aka yi amfani da abubuwa mafi tsarki masu tsada, to yana da matuƙar wahalar warware irin wannan tsafin. Za a iya warware ba za a iya warware, amma ba kamar normal sihiri da kake ganin ana warware shi cikin kwana 7 ko kuma a warware shi cikin wata 1 ko wata 2 ba. Shi wannan wani al'amari ne da yake da matuƙar girma. To shi yasa za ga samun irin waɗannan abubuwan yana matuƙar wahala. Mutumin da zai je Ka'aba ya je tawafi da haila ko a rubuta Qur'ani da jinin haila, kaga wannan wato yana daga cikin first class tsafi da ake amfani da shi. Saboda bokan ma da zai maka wannan sai ya gawurta, ya gawurce, sai ya kai wani mataki na kafirci kafin ya iya maka irin wannan aikin. Kai kanka kafin a yadda ka zo ka yadda a maka wannan aikin, sai ka taka matakai da yawa. Za a sa ka kai wani abubuwan da kanka ba zai kama hankalinka ba, wanda magana ake ta fitan imaninka. To a taƙaice a nan za mu iya fahimtar cewa abubuwan da suke faruwa na fito da irin wa'innan sirrurin wani al'amari ne za mu iya ɗaukan darasi a cikinsu. Wani al'amari ne za mu iya fahimtar duniya yanzu dai babu abin da ya rage ga dukkan wanda yake yaudaran kanshi sama da ya riƙe Qur'ani da sunna Annabi. Nan ne kaɗai tsira. Amma duk abin da kake tunani zaka sani a game da duniya, ko kai tunanin duniyan nan za ta bulle ko kuma akwai wani sauran rayuwa mai daɗi a duniyan, babu ita. In dai kai mai imani ne. Wayanda suke jin daɗin rayuwar nan kawai za mu ce fasikai ne, saboda su Allah ya ba wa ragamar duniyan a yau. Su Allah ya arawa lokaci, su ke jin daɗin rayuwarsu saboda suna samun ‘yanci wajen yin abin da suke so. Amma masu imani fa suna cikin wata irin rayuwa ta jarabawa, saboda ba a barin su su sake, saboda rayuwarsu ba irin rayuwar fasikai ba ne. To za mu iya fahimtar wannan al'amari a wannan babin game da wato shi Epstein, wato Jeffrey Epstein, wanda babban aboki ne ga shugaban ƙasan Amerika. To za mu iya fahimtar wannan al'amari, za mu iya fahimtar cewa yana faruwa ne dalilin haƙƙoƙi da su yi musu yawa, kuma wannan shine somin taɓa na rushewansu. Don duk abin da ka ga asiri ya fara tonuwa, to bai tonuwa face sai ya nuna rushewar mutane, domin daga cikin alamar rushewansu akwai rasa kima da za su rasa a duniya da daraja da suke da shi a da zai koma ya zamanto mutane kawai suna musu kallon wato mutane ne wanda kawai suke ƙarfa-ƙarfa domin a yi musu biyayya, ba dan su yaudari mutane da wani abu da suka saba yaudaran su da shi da ta human right ko kuma ta wani abu makamancin wannan ba. To wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya mana sabati, ya datar da mu, ya kare mana imanin mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So assalamu alaikum warahmatullah.
Kamar yadda mutane kuke gani, ga nan dai aiki ya fara kankama. Mun fara fitar da shi wannan foundation ɗin, ga nan kuma foundation ɗin ya fara fita. Kamar yadda kuka gani, muna so mu aji uku a ƙasa, uku a sama. Kaga hawa ɗaya kenan. So mun so ma mu yi hawan da ya fi haka, to amma yanayin process ɗin, ka san sha'anin kuɗi, yasa muka ga bara mu ɗauki aikin da zai mu zo daga baya mu zo mu gagara ba. Kamar yadda kullum muke kira, muna son mutane su ba mu gudunmawa na taimako domin gudanar da wannan aiki. Kamar yadda aka fara, to muna fatan kar aiki ya tsaya. Duk da muna da tunkaran azumi yanzu, akwai aikace-aikace na azumi, amma duk da haka bikin magaji baya hana na magajiya. So masu bibiyan mu, za mu iya ba ku account number domin ku taimaka ku ba da naku sadaka jariya ɗin, wanda bulo ɗaya in ka saka a nan, duk karatun da za a yi na Alkur'ani, to za a baka lada har zuwa ranar da za a tashi kiyama, ran da za a ce ba wannan guri. To kuma kaga shekaru ne masu yawa, ba a san adadin mutanen da za su amfana da shi ba. So saboda buƙatan haka zan ba da account number ga dukkan waɗanda suke buƙatan su taimaka, sai su taimaka ƙarƙashin wannan account number namu domin ci gaba da wannan aikin. Kamar yadda kuka ga aiki ya kankama. Yanzu nan an fara fitar da ɓangaren ajujuwa ne, nan kuma za a zo a sake fitar da ɓangaren wajen kwana insha Allahu ta'ala. Ga account number kamar haka, shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari mu maimaita da Hausa: 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Da abin da ya ka sa a wannan guri, to Allah ya yarda za a gudanar da ayyuka, za a sa kuɗin a cikin wannan ayyuka domin aikin ya tafi yadda ya kamata. Wanda suke buƙatar kuma ƙarin jawabi za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta account number mu mai 090 09031 69 24 24. Wannan ta WhatsApp ɗina ne, za ka iya samu na insha Allah ta'ala domin kai magana da ni kai tsaye ta WhatsApp 090 3169 24 24. So muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba da ikon taimaka duk wanda kuma ya ba da kuɗinsa, ya ba da kuma gudunmawa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka masa, ya sa masa a mizani, ya kuma kai wannan abin ya zama ya samu lada mai gudana. In kana da iyaye wanda suka rasu, kana iya sa sadaka jariya ana. Kana da mahaifi ko mahaifiya wanda kake so kai musu sadaka, duka kana iya yi. Tunda makaranta ce wanda ake so a sa mata haddan Alkur'ani. Muna fatan Allah ta'ala ya amfana da mu. Wallahu ta'ala a'lam.